Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa maulana Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmatu shaykh ihduri lana bi hadha al-mahdari wal tatifi bi nazaratin tati lana bi zafari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan halka mai albarka wadda muke tattaunawa akan abin da ya shafi azumin watan Ramadana, wanda wannan shine halka ta huɗu a cikin wannan muhadara da muke gabatarwa akan abin da ya shafi azumin watan Ramadana. A gurguje, muhadaran mu na jiya ya kalli wasu hikimomi na dalilin da ya sa aka wajabta mana watan Ramadana, ko kuma a'a, darussan da mu za mu ɗauka. Akwai bambanci tsakanin cewa wannan shine dalilin wajabtawa da kuma darasin da za mu ɗauka. Ta iya yiwa za mu ɗauki wannan darasin ko da ko ba shine dalilin farlantawar ba. Dalilin farlantawar Allah shi ya bar wa kanshi sani, amma dai muna da amfanona da muke ɗauka a wannan wata ɗin dalilin azumin watan Ramadana. So da haka mu a wajenmu sai mu ɗauka ko don waɗannan amfanonin ma ya kamata a yi Ramadana, ko da hikimar farlanta shi ta koyi a gare mu, amma mu a wani abubuwa na alkhairai suna ta bayyana a gare mu wanda ko don su ya kamata mu yi kwaɗayi a wannan watan. A jiya na yi magana a gurguje akan wasu dalilai. Dalili na farko, a azumi yakan taimakawa mutum ya guji zunubi. Dalili, a lokacin da abu kaza ma ya zama halal a wurinka amma ka bar shi saboda Allah, ya za ka iya zuwa kuma ka faɗa mana haram? Mutumin da ya bar lemu bai sha ba don tsoron Allah, saboda Allah, zai je ya sha giya? Abinda an halatta masa ma ya bari, balle mutumin da ya bar matar shi ta sunna bai kusance ta ba saboda Allah, ya je ya kusance ta banza? Mutumin da ya bar shayi bai sha ba bayan an halatta masa, ya je ya sha sigari? So ashe azumin watan Ramadana yana nuna mana ko ba komai darussan da ke ciki shine mu guji zunubai. Kuma daman hikima wanda daman hikima ce wadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata ta a lokacin da ya farlanta mana azumi: kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan mun yi magana akan hikimar da ke ciki na tausayawa mai ƙaramin ƙarfi, talaka mai ƙaramin ƙarfi wanda ba shi da abin da zai ci, ka ɗanɗana ka ji yanda yake ji, kai ma sai ka taimaka masa. Muna amfanuwa da wannan darasin a cikin watan Ramadana, wanda shine dalilin da ya sanya ibada ta farko idan an ga watan Shawwal shine a yi zakkar fidda kai, wanda zakkar fidda kai ɗin nan ba mutanen da aka zana za a ba zakkar dukiya ba ne ko zakkar amfanin gona ake ba zakkar fidda kai. A'a, a cikin jinsukan mutanen can guda takwas, mutum biyu ne kawai, shine talaka, miskini da fakiri. Ba ka ɗaukar zakkar fidda kai ka ba da ka ce a wannan an ba da ta ne wal mu'allafatu qulubuhum, ba a ba da ta wal amilina alaiha, ba a ba da ta wa fir riqabi, a lil fuqara wal masakin kawai ko. So da haka waɗannan su ne waɗanda ake bawa dan me? Saboda an ga halin da suke shiga. So sannan mun yi magana akan dagewa cikin ayyukan ibada da amfanin shi wajen goge zunubai, akan kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi duk mutumin da ya zunubi ana yin dugo baki akan zuciyar shi, zuciya ku kamar madubi take ce. Daga ƙarshe shine arrano ɗin nan da Alqur'ani yake faɗa, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga cikin amfanoni na watan Ramadana a gare mu shine koyi da mala'iku. Mala'ika Jibrilu shi ya saukar mana da Alqur'ani zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ku shi ya isar da Alqur'anin gare mu. Shi ya sanya idan watan azumi ya zo, dukkan musulmi yana koyi da mutum, yana koyi da su biyu: mu yi koyi da Annabi Muhammadu, mu yi koyi da mala'ika Jibrilu.
Koyinmu da Annabi Muhammadu shine tarawihin nan da ake yi. Sai da Aisha radiyallahu anha wa ardaha wa anna biha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa ƙarawa akan raka'a 13 ba a nafilfilin shi na dare. Ta ce ba cikin Ramadan ba ko wajen shi, kowane wata bai taɓa ƙara akan 13 nan ba. To sai zamana da yawan mu ba ma yin raka'o'in nan 13 na manzo Allah wanda yake yi shi a kullum, in ba mu a watan Ramadana ba. Shi kullum yake yi, amma da yawan mu ba ma yin ta kullum. Amma in Ramadana ya zo, masu rauni iri na ma sai kaga muna daurewa muna zuwa ana tarawihi da mu. Kaga albarkacin watan mun yi koyi da wata sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karar da rayuwar shi yana yi, bai taɓa fashi ba. Sannan muna koyi da mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu jinsi ne na mala'iku. To tunda mala'iku ya halin su yake, mala'iku ba sa ci, ba sa sha, ba sa kusanta iyali. To mu ma sai aka ce to mu daina ci, mu daina sha, mu daina kusanta iyali. Amma mu ba za a ce wata duka ba gabaki ɗaya, saboda ɗabi'ar ɗan adam ba za ta iya ɗaukan wannan ba. Sai aka ce to wani yanki a wuni, in ka ɗauko da rana zuwa daga alfijir zuwa faɗuwar rana kai kama da Jibrilu, daga dare kuma faɗuwar rana zuwa hudar alfijir kai kama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe idan muka kalla, in ba watan Ramadana ba, babu watan da zai waffara mana damar yin koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da koyi da Jibrilu in ba Ramadana ba. Ashe akwai alkhairi da yawa. Aiko na san dukkanmu muna da itikadi duk mutumin da ya koyi da Annabi Muhammad ya koyi da Jibrilu, ai wannan mutumin ya riga ya rabauta. Ashe babu watan da yake ba mu damar samun wannan babban rabon in ba Ramadana ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan Sha'abana ya kama yake wa sahabbai bushara da albushir cewa to ku ta sani, ku yi shiri, wata mai albarkan nan yana fuskanto ku, shine watan Ramadana, wato watan da zai ba kowane mutum dama ya zaburar da kowane mutum akan koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bakin gwargwado a cikin qiyamul laili, da koyi da mala'iku a wajen nisantar dukkan wani abu shahawatayil farji wal batni. Sannan daga hikimomi ko amfanonan da muke samu a watan Ramadana shine yana zai zame mana kaman wani wuri na takwin da tadrib, wurin da za mu riƙa training akan me? Akan kyawawan ɗabi'u. Za ka iske kowane mutumin da yake da wata ɗabi'a mara kyau wadda ta ci karo da musulunci, idan Ramadana ya zo yana ragewa. Kowace iri ka auna ka gani a garinku, kowace irin rigima, kowace irin ɗabi'a mummuna, in Ramadana ya zo yana rage ta. Me hakan ke nuna mana? Sannu a hankali a nan mun bar wannan darasin ya mana nisa. Idan Ramadana ya zo, abin da ake so, ina da ɗabi'a misali guda 10 mara kyau, sai na yi ƙoƙari a watan Ramadana sai na bar ɗaya, ɗaya kawai. To in yi ƙoƙari in gwada ta, in tabbatar a wannan watan ta fita daga lissafi na, to ko bayan watan ya wuce kar ta dawo. Shikenan, na yi takwin, na samu tadribi akan cewa na kuɓuta daga matsala kaza. To tunda na kuɓuta daga matsala kaza, to shikenan sai ya zamana a ƙila wannan matsalolin nawa guda 10 yau na rage ɗaya wannan shekarar, shikenan sauran tara, ai an ci gaba. To a wannan taran in wata shekara ta dawo sai in sake tadribi akan ɗaya, an rage a wata ɗaya kenan a tara, sun zama takwas. To da haka so yana ƙara ba mu dama mu fara koyo na kyawawan ɗabi'u da gudar munana. Daga cikin abin da muke koyo a watan Ramadana na kyawawan ɗabi'u, wannan sallar tarawihin da na faɗa, to ya kamata mu riƙe ta ko Ramadana ya wuce. Daga ciki karatun Alƙur'ani, ya kamata mu riƙe shi ko Ramadana ya wuce. Daga ciki zuwa majalisai na fassarar Alƙur'ani da sauran ilmomi, to ya kamata mu riƙe ta ko da Ramadana ya wuce. Daga ciki taimakawa mutane, musamman zakafin da kai wadda ta zama wajibi akan mu, to mu riƙe wannan taimakon ko bayan Ramadana ya wuce. So da sauran ababe da yawa wanda zai zame mana kamar wata makaranta ce ta horar da kyawawan ɗabi'u. Watan Ramadana makaranta ce ta wata ɗaya, wadda amfanin wannan makarantar makaranta ce ta horaswa akan kyawawan ɗabi'u. Sannan daga cikin fa'ida da muhimmancin watan Ramadana, yana tunatar da mu ni'imomin Allah. Menene ni'imomin Allah? Ka san mutum ba zai taɓa sanin darajar ni'ima ba sai in ya rasa ta.
So nawa Allah zai ba mu abinci mu ci mu ƙoshi mu tafi sharholiya? Ba mu san illar yunwa ba. So nawa Allah zai ba mu iko da rai da lafiya mu sha ruwa mu ƙoshi mu tafi sharholiya? So nawa Allah zai ba mu iko mu je mu biya buƙatunmu da iyalanmu mu tafi sharholiya? Ba za mu gane wannan ni'ima ba ne ba sai azumi ya zo. In ka zauna ga abincin kana kallo ka ji yunwa. A ashe daman abinci ni'ima ne, ashe abu kaza ni'ima ne, ashe abu kaza ni'ima ne. Wannan ɗan gab ɗin da ka samu na waɗannan abubuwan da da kake kallon su kawai ba komai ba. Shi ko Allah Tabaraka wa ta'ala abin da yake buƙata, abin da yake so daga bayin shi, idan ya musu ni'ima su gode, shine kawai. To da yawa Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi mana ni'ima, akwai abubuwan da har ma mun maida su kamar al'ada ne kawai, ba sa bukatan ma godiya a wurinmu. To idan ba ana mana linzami da irin haka ba, a ɗora mana azumi, mu wuni da yunwa, sai mu san darajar abinci, sai mu gane samun shashi alheri ne, sai mu gode wa Allah akan samun shi. Mu wuni da kishin ruwa, sai mu san darajar abin sha, sai mu san samun shi alkhairi ne, sai mu gode wa Allah akan shi. Dukkan su abubuwa irin wannan, a rasa abu yana sawa mu gane darajar shi da kiman shi. To saboda haka a watan Ramadana yana dawo mana da hankalinmu mu riƙa gane ni'imomin Allah Tabaraka wa ta'ala a kanmu na abubuwan da da ya riƙa ba muna kallon kawai ba komai ba ne, amma komi ne, ba za mu gane darajar su ba sai lokacin da muka rasa. Saboda haka ya kamata duk mu riƙa kallon waɗannan hikimomi da waɗannan darussa da watan Ramadana yake ba mu, kar ya zama kawai mun ɗauka ya zo ne kawai bari ya zo ya wuce kawai, za mu zo mu yi ta shan yunwa kaza kaza. A'a, akwai hikimomi da darussa da yawa a bayan wannan. Daga cikin amfanin watan Ramadana ko darussan da ya kamata mu ɗauka da alfanun shi da hikimomin shi, shine yana ƙara bai ma jikinmu lafiya. Akwai ababen da ba za su samu a jiki ba sai an ƙaurace ma wasu abinciccikan. Za ku yarda da ni idan kuka kalli a yawan shawarwarin da likitoci suke bayar wa mutane masu cututtuka da yawa, ka bar kaza na abinci, ka bar kaza na abinci, ka bar kaza na abinci. Akwai abincin da cin shi yana haifar da siga, akwai abincin da cin shi yana haifar da kitse, akwai abincin da cin shi yana haifar da wata cuta gout da sauransu. To duk waɗannan sai a ce mutum gabaki ɗaya zo ya tattara kowane abinci ya dakatar wata guda. Wannan wata gudan shi zai ba da dama duk wani nau'in abinci da ya yi hau a jikinka za a san balancing, za a san balancing. So sannan na'urorin jikinka waɗanda suke ba da aiki wajen niƙa abinci da sarrafa shi sauransu za su samu relief, wanda hakan zai sake dawo da nishaɗinsu cikin yin aiki. So da haka akwai amfani wajen lafiyar ɗan adam a cikin watan azumi, wanda wannan amfanin likitoci ma ba su isa su isko shi ba, saboda likita da yawa zai iya maka doka akan abu kaza, amma ba shi kaɗai ke da irin wannan sinadarin da yake son ya hana ka ba. Amma in aka ce to ka bari duka, wannan zai ba da dama kowane irin sinadari da ke jikinka wanda yake nema ya yawa ya cutar da kai, sai a samu balancing. So akwai amfani na lafiya sosai. Sannan daga cikin amfani da muke amfana a watan Ramadana shine al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce mu nau'i nau'i. Idan ka kalli nau'i, akwai nau'i na maɗaukakan mutane, akwai nau'i na waɗanda suke a ƙasa. Maɗaukakan mutane irin a saraki, irin malamai, irin attajirai. A ƙasa akwai ƙasa da wannan a mustawa. Wasu lokutan mutum yakan ruɗu da dukiyar shi, ko mutum yakan ruɗu da ilimin shi, ko mutum yakan ruɗu da sarautar shi, sai ya ɗauka ya fi kowa daraja. Shi ko a wurin Allah ba haka ba ne ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Tsoron Allah ake buƙata a yi awo da shi, ba waɗannan abubuwa ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya nuna wa duniya da kai mai kuɗi da wannan talakan duk ɗaya kuke, duk Allah ne ya halicce ku, kawai ku bambanta a takawa, kar ku bambanta. To shi sanya sai shimfiɗa mana wasu ibadu, waɗanda waɗannan ibadun, lokacin na ku, waɗannan ibadun su ne suke ƙara nuna mana istiwa'i, daidaito Almusawat da attashabuh tsakanin bayi, mu kalle su, mai kuɗi da talaka. Sai Allah ya ce ina neman ku a sallar jam'i, kuma in an zo kar in kuskure in ce ga sahun talaka ga nan mai kuɗi. Irin yadda talaka zai tsaya haka mai kuɗi zai tsaya da basarake da malam, ruku'un iri ɗaya, sujjadan iri ɗaya. A nan nuna mun bambancin. Kun dawo kun yi sahu ɗaya, kun yi tsaye wuri ɗaya, ga kafaɗanka ga nashi, kun zauna a gini iri ɗaya, an samu almusawat. An fahimci wannan a cikin sallah kenan. A cikin azumi su ce to har yanzu akwai bambanci, ai ciki na ƙoshe na zo ni, kai kuma ka zo da yunwa. Sai Allah ya ce to kai ma yi azumi. A nan duk yanda kake ganin kana da wata wadata kafi wancan, to yau kun yi canja ras, ga ka ba azumi ba abinci, shi ba abinci. Kai dole ta tilasta ma yunwa, shi kuma a kai ibada ta tilasta maka yunwa, shi kuma dole da ɗabi'a ta tilasta masa yunwa. So a nan sai zamana ba dan da wannan ba, to za ku iya yin daidai da shi a matsayin gurin sallah, ku haɗu a sahu ɗaya, ku yi ibada iri ɗaya, ku tsaya a gini iri ɗaya, tare da cewa da ku ba mustawan ginin ku ba iri ɗaya ba ne. Shi yana gidan haki, kai kana wani gida mai kyau. Amma yanzu in kun haɗu a masallaci, in ma dai mai kyan ne duk kun haɗu a mai kyau, in ma mara kyan ne duk kun haɗu a mara kyau, kun dawo ɗaya kenan. Allah ya daidaita ku a sahun sallah. To sai ya sake daidaita ku a wajen jin yunwa, shine azumi. Kamar yadda idan muka kalli haji sai ya daidaita ku a sutura. To idan aka daidaita ka a mazauni da kai da talaka, shine a masallaci kenan, ka baro gidanka mai kyau, ya baro gidan shi mara kyau, kun haɗu. Sai aka daidaita ku a yunwa, shine azumi kenan. Sai aka daidaita ku a sutura, shine haji kenan. To me rage kuma na bambanci tsakaninku? Babu. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta waɗannan a rukunnan na musulunci dan ya kira hankalinmu. Kai malam da kake ganin kana da wata daraja, wanda kana ganin zaka kaskantar da wane, bari in daidaita ku kasancewa ba komai Allah Tabaraka wa ta'ala yake da buƙata ko yake so a wajen bayi ba illa wannan takawar. Sai daidaita mu a mazauni, shine mu haɗa masallaci. Ya daidaita mu a yunwa wajen azumi, ya daidaita mu a sutura wajen aikin haji. So da haka ashe daman ƙarshen gurin ɗan adam da tara dukiya shine gida, sutura, abinci. Bayan nan sai me? To me ya rage? Gida, sutura, abinci. To kullun ta Allah sai mun haɗu da ni da kai mun yi daidai a matsauni sau biyar, sau biyar. Duk shekara sai ka kwashe kwana 30 kana kama da ni. Wato ma'anan shi kenan, wato alal aƙalla cikin duk kwana 10 za ka yi kama da ni a kwana ɗaya, ko cikin duk kwana 12 za ka yi kama da ni a kwana ɗaya wajen ƙoshi. Sannan ko mu haɗu da kai a Saudiya wajen aikin haji, da yadi fari, ni ma da yadi fari, ba babbar riga, ni ma ba babbar riga, ba rawani, kai ma ba rawani, ko duk mun daidaita. So wannan shine daga cikin hikimomi na irin wannan ibadoji, don a kawo a nuna wa duniya in ma fa kuna da wani fifiko da wani matsayi, zolaya ce, bari ka gani na gasken ya haɗa ku, shine ku haɗa a da'irar ibada. So da haka a wannan a gurguje kenan. Sai da ƙarshe abin da kuma yake ba mu amfani shine samun yarda Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda kamar yadda muka faɗa a jiya, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa sahabban shi, a watan Ramadana ya shigo, a shaharun to shafi yakshakumullahu fi bi rahmatihi, ko Allah Tabaraka wa ta'ala na lulluɓe ku da rahaman shi a cikin watan Ramadana, wa yubahi bikumul mala'ikata, kuma Allah ya riƙa yi wa mala'iku gori da samuwan ku da ibadan ku, ya riƙa wa mala'iku gori da wannan ibadan da kuke yi. To shine samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Gorin shine ga bayina can sun bar abin da za su ci, sun bar abin da za su sha danni. Saboda haka na musu alƙawarin rahama, na musu alƙawarin gafara, kamar da yadda hadisai da yawa suka nuna. So akwai hikimomi da yawa. Kar mu ɗauka cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi azumi haka nan kawai ba ma'ana, ba hikima, kawai don mu ji yunwa, don mu ji kishin ruwa. A'a, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmi ya Sa wani abu ba tare da hikima da za ta amfanar da ɗan adam ba. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa na ibada, amfanin yana dawowa ga ɗan adam ne, ba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Mu da abin da za mu amfani Allah Tabaraka wa ta'ala da shi. Saboda haka mu sani duk ibada da muke yi amfanin kanmu ne, kuma akwai hikima, akwai amfanin a zahiri za mu kalle shi, banda ma kuma abin da yarda Allah ɗin ta tare wanda ba mu san shi ba. Saboda haka Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala muna roƙon shi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya amshi dukkan ibadunmu, albarka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya gafarta zunubanmu, Allah ya kyautata ayyukanmu. Wannan azumi da muke ciki Allah ya sanya mu cikin bayin da zai yanta bi jahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Albarka wannan wata muna tawassuli da shi, muna tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, muna tawassuli da salihan bayi da ayyukansu da Allah yake ansa. Allah ya yi wa al'ummar musulmi abin da yake damun su bi jahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.